To masu sauraro, wannan shine ci gaban kashi na uku a cikin littafin Aure ko Boko da muke karantawa. Sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Sai dai kuma kar ku manta, ko da yaushe muna gaya muku cewa ku yi mana subscribing, ku dinga liking da comment don dai ku ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littafi. Wani asibiti mai zaman kansa suka nufa kusa da ma'aikatar, inda aka karɓe shi da gaggawa saboda matsayin Halima. Duk wani taimako da ya kamata sun bashi, sun masa ɗinki a goshinsa da gyara gocewar kashi, sauran ƙananukan ciwuwuka duk an manne su da plasta. Likita ya ce za su riƙe shi tsawon kwana 2 don tabbatar da cewa ba internal injury. Halima ta kama ɗaki VIP aka shigar da shi. Can bayan likitoci sun gama duba shi, sun bashi kwanciya ta kwanaki 2. Gida ta koma don ya samu barci sakamakon allurar barcin da aka yi masa. Aikin da ta je domin ta mai muhimmanci dole ta fasa shi. Wanka ta tare da sallar la'asar, sai a lokacin ta samu nutsuwa. Ta kira mai girkin abincin su Helen, ta ce ta shirya mata lunch basket ta sanya mata mota, za ta fita nan da mintuna 20. Tana shiga mota domin ta tuka, sai jakarsa da ke gefe wadda wani security ya sako a motarta ta ɗauki hankalinta. Ta san babu kyau yi wa mutum bincike, ta ma haka kawai sai ta ji tana son ta duba. Ba don tsoro ba, kawai sai don tsaro. Ta san wannan mutum ne take ɗawainiya da shi. Babu komai cikin jakar sai takardun shaidar karatu, wato qualifications, tun daga primary har jami'a, sai kuma CV wanda ke ɗauke da dukkan bayanan da suka jibanci iliminsa da kuma shi kansa. Ƙwarai hazaƙarsa ta yi matuƙar impressing ɗinta, sannan kamanninsa, kwarjininsa da haibarsa sun tsaya mata a rai. To a hankali sai ta maida takardun cikin jakar, sannu a hankali sai ta ja mota ta fita daga harabar gidansu zuwa asibiti. Yana zaune a gefen gado, kafafunsa a ƙasa, baki dogo siriri, wanda kai tsaye zaka kira shi da handsome gentleman. Ga Halima ba wannan ne a ranta ba, kimarsa ta ƙaru ne a idanta bayan takardunsa da ta gani. Ta kuma tabbata neman aiki ya kawo shi NCC, don tana sane da zuwan applicant ɗin da aka yi shortlisting ɗinsu, waɗanda aka yi wa aptitude test tun ma kafin aikinsu ita da Hanan. Wanda muhimmin abin da ya sa Daddy bankaɗo takardunsu don ya nema mata PA ne a cikinsu. Da sallama ta shiga, ya ɗago manyan idan sai dube ta. Ba su da maraba da ita da yarinyar ɗazu. Abin da ya sa ya gane ba ita bace shine wannan bata kai ta haske ba, sannan ta fi ta kaurin jiki, kuma tana da tawadar Allah a gefen dogon hancinta. Sai kasa ansa sallamarta. Ta ja farar kujerar da ke gabansa ta zauna. "I'm sorry, ni ce na buge ka ɗazun accidentally kana tafiya bisa titi. Na yi horn, na yi horn, baka matsa ba, kuma ina ƙoƙarin kauce maka. Sai wata motar ta fuskanto ni, dole motata ta shafe ka. Kai haƙuri please, tsautsayi ne." Ta faɗa cikin tattausan muryarta wadda ta ƙara tabbatar masa ba yarinyar ɗazu ba ce. Wannan ta san mutuncin mutane kuma tana da hankali, amma duk yadda aka yi suna da kakkarfa alaƙa. "I am Halima Numan," ta faɗa cikin yin ƙasa da murya. "I am Hashim Yakasai," ya ba ta amsa a taƙaice. "Na gode Mr. Hashim, takardunka suna wajena, idan ka amince zan yi amfani da su. Daga nan zuwa jibi za a sallame ka." "Ba komai," ya faɗa yana ƙara mamakin ma'aikatar da ya ka kansa. Ma'aikatar da ta yi fice da ƙaurin suna a Najeriya, highly competitive. Ashe NCC ɗin dukkan ma'aikatar ƙananan yara ce. "Ga abinci Mr. Hashim, let me serve you," ta faɗa tana mai janyo kwandon da ta shigo da shi. Ta zuba lafiyayyen abinci da farfesun kayan ciki a ɗan ƙaramin bowl ta miƙa masa. Karɓa yayi don cikin sarabansa da abinci tun daren jiya. Ba a ɓata lokaci sai ya soma ci yayin da Halima ta mai da hankali ga danna wayar hannunta. To da ya gama cin abinci ne ta soma masa tambayoyi, daga wanne gari yake, me ya zo yi NCC har ta buge shi, menene ya kautar da hankalinsa haka. A taƙaice sai ya ce da ita ya zo interview ne, unfortunately bai samu ba. Hawansa kan titi kuma ya yi nisa a tunani ne, daga Kano yake. To daidai lokacin ne aka kira sallar magriba, don haka Halima sai ta yi masa sallama da alkawarin gobe kafin ta shiga wajen aikinta za ta zo ta ga lafiyarsa. Halima ta koma gida ta tarar da Daddy da Hanan sun dawo. Sallah ta yi, sannan sai ta faɗi abin da mai girkinsu za ta kawo mata. Sai da ta gama cin abinci, sannan sai ta sanya takalminta na zaman gida ta nufi falon Daddy. Farfesa Zubair ya kura mata ido tana karasowa zuwa kujerar da yake zaune.
Tare da dafa kafaɗarsa ta dama. "Daddy, sannu da gida. Yau ina kika je, Halima? Throughout ban ganki a ofis ba." "Tsautsayi ne ya same ni, Daddy. Wani bawan Allah na buge da mota. Yanzu haka na kai shi asibiti yana karɓar treatment. Ina wajensa tun ɗazu." Hanan ta ce, "To tun da kin kai shi asibiti kin biya kuɗin magani, zaman kuma me kike a wajensa?" Hararar ta Halima ta yi, "Ki daina samun baki idan yana magana, tun da ba da ke nake magana ba." Hanan ta zumburo baki ta kau da kai. Halima ta dubi Daddy tana murmushi. "Daddy, na samu PA ɗina." Professor Zubairu ya kalle ta yana ɗan cakuɗa fuska. "Bayan ma'aikatan da Hanan ta ɗauka yau, na zata a cikinsu za a zaɓi ɗaya." Girgiza kai Halima ta yi. "No Daddy, na zaɓi Mr. Hashim. Bari in kawo maka takardunsa ka gani. Shi ma ya yi aptitude tuntuni." Ta miƙe zuwa ɗakin ta ta ɗauko takardun daga inda ta adana su, ta kawo mahaifinta. "Hashim Ismail Yakasai," Professor Zubair ya faɗa a fili. "Takardunsa excellent. Tunda kuma ya yi miki shikenan, gobe Hanan sai ku bashi offer." Hanan ta sake zumburo baki. Halima ta yi wa mahaifin nasu godiya, ta ce za ta je ta kwanta don gobe sammako za ta yi tunda yau bata je ofis ba. To washe gari ma haka Halima ta karɓi breakfast ta tafi da shi asibiti. Yana kwance idan sa lumshe, tsammani za ka yi barci yake yi, nan ko zugin ɗinkin da ke goshinsa ne ya dame shi. Halima ta yi sallama ta shigo. Biye da ita, nurse ce ɗauke da kwandon abinci. Ya buɗe idonsa da ke linshe sun canja launi saboda rashin bacci da bai samu ba jiya. Ya amsa sallamarta, nurse ɗin ta bashi magani ta fita bayan ta zuba masa abincin da Halima ta kawo. "Ya jikin naka, Mr. Hashim?" "Alhamdulillah, ma'am." Daga haka duk sai suka ja baki suka shiru. Daga bisani sai Halima ta duba agogo wanda ke ɗaure a damtsen hannunta. Ta dube shi, fuskar tana nuna kulawa. "Lokacin shiga ofis ɗina yayi. Idan na tashi zan biyo ta nan in ƙara ganin jikin naka. Ga karin kumallonka, let me serve you." Ta faɗa tana janyo kwandon gabanta. Ta zuba mishi chips da eggs da plantain a plate. Ta haɗa mishi da shayi mai kauri ta bashi, sannan ta yi masa sallama, ta jiyo cikin takunta na nutsuwa ta fita. Shi kuma sai ya bi ta da kallo kafin ya sauke idanuwansa kan farantin hannunsa. Cikin ransa yana jinjina wannan kirki irin nata, duk da cewa da ganinta kaga yar wani kusa a ƙasar mu ta Najeriya. Injiniya Halima Zubair Numan ta shiga ofishinta a kan lokaci yau. Ta daidaita bisa teburinta yayin da sakatariyarta Rose ta shigo mata da files ɗin da za ta duba, da adadin mutanen da za ta gani a yau. Amma ko me take yi, to tunanin patient ɗinta da ke asibiti yana manna cikin ranta. Waya ta ɗauka ta buga ofishin Hanan suka yi magana, sannan ta kira sakataren Hanan ya karɓi umarnin da ta bashi. Kafin lokacin tashin ta yayi, offer ɗin Mr. Hashim ta shigo hannunta. Don haka tana tashi asibitin ta nufa tana murza sitiyarin motar ta cikin gwaninta. Ta same shi yana sallar la'asar, za ka iya gane daga wanka ya fito domin su kansa jike take. Sai dai kuma kayan jikinsa su ya mayar, waɗanda har da ɗigon jini a jikinsu. Halima ta ji ba daɗi. Me yasa bata tunanin siyo masa koda jallabiya ba ne? To ko ta karɓo masa kayan Daddy. Da ya yi dadda sallah suka haɗa ido a lokaci guda. Halima ta yi masa murmushi, sannan sai ta ja kujera ta zauna. Shi ma ya koma gefen gado ya zauna. Magana take a waya inda ya fahimci tana kwatanta wani ɗakin da suke ne. Ba jimawa sai ga wata budurwa kabila ta shigo ɗauke da kwandon abinci. Tana gaishe su bata tsaya ba sai ta fita. "Ka yi haƙuri, Mr. Hashim. I was too occupied at office. Ban samu kawo abinci ranar kakan lokaci ba. Ga wannan, please ka duba." Ta miƙa masa takardar da ke kalmashe cikin envelope, sannan ta mai da hankali ga zuba masa abinci. Hashim Yakasai ya ɗauka mafarki yake yi ko kwa cikin zautuwa yake, ganin abin da yake gani rubuce kan takardar. Doguwar takardar ɗaukar aiki ce, wato offer letter, wacce ke ɗauke da matsayin technical assistant ga mataimakiyar shugaba. Sai ka'idojin ɗaukar aiki. Sai ya tambayi kansa, ba dai wannan yarinyar da ke gabansa ce mataimakiyar shugaban NCC ba? He can't believe it. Ya kasa gaskata idanuwansa. Wani asibiti mai zaman kansa suka nufa kusa da ma'aikatar, inda aka karɓe shi da gaggawa saboda matsayin Halima. Duk wani taimako da ya kamata sun bashi, sun masa ɗinki a goshinsa da gyara gocewar kashi. Sauran ƙananukan ciwuwuka duk an manne su da plasta. Likita ya ce za su riƙe shi tsawon kwana 2.
Don tabbatar da cewa ba internal injury. Halima ta kama ɗaki VIP aka shigar da shi. Can bayan likitoci sun gama duba shi, sun ba shi kwanciya ta kwanaki 2. Gida ta koma don ya samu barci sakamakon allurar barcin da aka yi masa. Aikin da ta je domin ta mai muhimmanci dole ta fasa shi. Wanka ta tare da sallar la'asar, sai a lokacin ta samu nutsuwa. Ta kira mai girkin abincin su Helen, ta ce ta shirya mata lunch basket ta sanya mata mota, za ta fita nan da mintuna 20. Tana shiga mota domin ta tuka, sai jakarsa da ke gefe wadda wani security ya sako a motar ta ta ɗauki hankalinta. Ta san babu kyau yi wa mutum bincike, ta ma haka kawai sai ta ji tana son ta duba. Ba don tsoro ba, kawai sai don tsaro. Ta san wannan mutum ne take ɗawainiya da shi. Babu komai cikin jakar sai takardun shaidar karatu, wato qualifications, tun daga primary har jami'a, sai kuma CV wanda ke ɗauke da dukkan bayanan da suka jibanci iliminsa da kuma shi kansa. Kwarai hazaƙarsa ta yi matuƙar impressing ɗinta, sannan kamanninsa, kwarjininsa da haibarsa sun tsaya mata a rai. To a hankali sai ta maida takardun cikin jakar, sannu a hankali sai ta ja mota ta fita daga harabar gidansu zuwa asibiti. Yana zaune a gefen gado, kafafunsa a ƙasa, baki dogo siriri, wanda kai tsaye zaka kira shi da handsome gentleman. Ga Halima ba wannan ne a ranta ba, kimarsa ta karu ne a idanta bayan takardunsa da ta gani. Ta kuma tabbata neman aiki ya kawo shi NCC, don tana sane da zuwan applicant ɗin da aka yi shortlisting ɗinsu, waɗanda aka yi wa aptitude test tun ma kafin aikinsu ita da Hanan. Wanda muhimmin abin da ya sa Daddy bankaɗo takardunsu don ya nema mata PA ne a cikinsu. Da sallama ta shiga, ya ɗago manyan idan sai dube ta. Ba su da maraba da ita da yarinyar ɗazu. Abin da ya sa ya gane ba ita bace shine wannan bata kai ta haske ba, sannan ta fi ta kaurin jiki, kuma tana da tawadar Allah a gefen dogon hancinta. Sai kasa ansa sallamarta. Ta ja farar kujerar da ke gabansa ta zauna. "I'm sorry, ni ce na buge ka ɗazun accidentally kana tafiya bisa titi. Na yi horn, na yi horn, baka matsa ba, kuma ina ƙoƙarin kauce maka. Sai wata motar ta fuskanto ni, dole mota ta ta shafe ka. Kai haƙuri please, tsautsayi ne." Ta faɗa cikin tattausan muryarta wadda ta ƙara tabbatar masa ba yarinyar ɗazu ba ce. Wannan ta san mutuncin mutane kuma tana da hankali, amma duk yadda aka yi suna da kakkarfa alaƙa. "I am Halima Numan," ta faɗa cikin yin ƙasa da murya. "I am Hashim Yakasai," ya ba ta amsa a taƙaice. "Na gode, Mr. Hashim. Takardunka suna wajena. Idan ka amince zan yi amfani da su. Daga nan zuwa jibi za a sallame ka." "Ba komai," ya faɗa yana ƙara mamakin ma'aikatar da ya ka kansa. Ma'aikatar da ta yi fice da ƙaurin suna a Najeriya, highly competitive. Ashe NCC ɗin dukkan ma'aikatar ƙananan yara ce. "Ga abinci, Mr. Hashim, let me serve you," ta faɗa tana mai janyo kwandon da ta shigo da shi. Ta zuba lafiyayyen abinci da farfesun kayan ciki a ɗan ƙaramin bowl ta miƙa masa. Karɓa yayi don cikin sarabansa da abinci tun daren jiya. Ba a ɓata lokaci sai ya soma ci yayin da Halima ta mai da hankali ga danna wayar hannunta. To da ya gama cin abinci ne ta soma masa tambayoyi: daga wanne gari yake, me ya zo yi NCC har ta buge shi, menene ya kautar da hankalinsa haka? A taƙaice sai ya ce da ita ya zo interview ne, unfortunately bai samu ba. Hawansa kan titi kuma ya yi nisa a tunani ne, daga Kano yake. To daidai lokacin ne aka kira sallar magriba, don haka Halima sai ta yi masa sallama da alkawarin gobe kafin ta shiga wajen aikinta za ta zo ta ga lafiyarsa. Halima ta koma gida ta tarar da Daddy da Hanan sun dawo. Sallah ta yi, sannan sai ta faɗi abin da mai girkinsu za ta kawo mata. Sai da ta gama cin abinci, sannan sai ta sanya takalminta na zaman gida ta nufi falon Daddy. Farfesa Zubair ya kura mata ido tana karasowa zuwa kujerar da yake zaune, tare da dafa kafaɗarsa ta dama. "Daddy, sannu da gida. Yau ina kika je, Halima? Throughout ban ganki a ofis ba." "Tsautsayi ne ya same ni, Daddy. Wani bawan Allah na buge da mota. Yanzu haka na kai shi asibiti yana karɓar treatment. Ina wajensa tun ɗazu." Hanan ta ce, "To tun da kin kai shi asibiti kin biya kuɗin magani, zaman kuma me kike a wajensa?" Hararar ta Halima ta yi, "Ki daina samun baki idan yana magana, tunda ba da ke nake magana ba." Hanan ta zumburo baki ta kau da kai. Halima ta dubi Daddy tana murmushi. "Daddy, na samu PA ɗina."
Professor Zubairu ya kalle ta yana ɗan cakuɗa fuska. Bayan ma'aikatan da Hanan ta ɗauka yau, na zata a cikinsu za a zaɓi ɗaya. Girgiza kai Halima ta yi, "No Daddy, na zaɓi Mr. Hashim. Bari in kawo maka takardunsa ka gani. Shi ma ya yi aptitude tuntuni." Ta miƙe zuwa ɗakin ta, ta ɗauko takardun daga inda ta adana su, ta kawo mahaifinta. Hashim Ismail Yakasai. Professor Zubair ya faɗa a fili. Takardunsa excellent. Tunda kuma ya yi miki shikenan, gobe Hanan sai ku bashi offer. Hanan ta sake zumburo baki. Halima ta yi wa mahaifin nasu godiya, ta ce za ta je ta kwanta don gobe sammako za ta yi tunda yau bata je ofis ba. To washe gari ma haka Halima ta karɓi breakfast ta tafi da shi asibiti. Yana kwance idonsa lunshe, tsammani za ka yi barci yake yi, nan ko zugin ɗinkin da ke goshinsa ne ya dame shi. Halima ta yi sallama ta shigo. Biye da ita, nurse ce ɗauke da kwandon abinci. Ya buɗe idonsa da ke linshe sun canja launi saboda rashin bacci da bai samu ba jiya. Ya amsa sallamarta, nurse ɗin ta bashi magani ta fita bayan ta zuba masa abincin da Halima ta kawo. Ya jikin naka, Mr. Hashim? Alhamdulillah, ma'am. Daga haka duk sai suka ja baki suka shiru. Daga bisani sai Halima ta duba agogo wanda ke ɗaure a damtsan hannunta. Ta dube shi, fuskar tana nuna kulawa. Lokacin shiga ofis ɗina yayi. Idan na tashi zan biyo ta nan in ƙara ganin jikin naka. Ga karin kumallonka, let me serve you. Ta faɗa tana janyo kwandon gabanta. Ta zuba mishi chips da eggs da plantain a plate. Ta haɗa mishi da shayi mai kauri ta bashi, sannan ta yi masa sallama, ta jiyo cikin takunta na nutsuwa ta fita. Shi kuma sai ya bi ta da kallo kafin ya sauke idanuwansa kan farantin hannunsa. Cikin ransa yana jinjina wannan kirki irin nata, duk da cewa da ganinta kaga yar wani kusa a ƙasar mu ta Najeriya. Injiniya Halima Zubair Numan ta shiga ofishinta a kan lokaci yau. Ta daidaita bisa teburinta yayin da sakatariyarta Rose ta shigo mata da files ɗin da za ta duba, da adadin mutanen da za ta gani a yau. Amma ko me take yi, to tunanin patient ɗinta da ke asibiti yana manna cikin ranta. Waya ta ɗauka ta buga ofishin Hanan suka yi magana, sannan ta kira sakataren Hanan ya karɓi umarnin da ta bashi. Kafin lokacin tashin ta yayi, offer ɗin Mr. Hashim ta shigo hannunta. Don haka tana tashi asibitin ta nufa tana murza sitiyarin motar ta cikin gwaninta. Ta same shi yana sallar la'asar, za ka iya gane daga wanka ya fito domin su kansa jike take. Sai dai kuma kayan jikinsa su ya mayar, waɗanda har da ɗigon jini a jikinsu. Halima ta ji ba daɗi. Me yasa ba ta tunanin siyo masa koda jallabiya ba ne? To ko ta karɓo masa kayan daɗi. Da ya yi dadda sallah suka haɗa ido a lokaci guda, Halima ta yi masa murmushi, sannan sai ta ja kujera ta zauna. Shi ma ya koma gefen gado ya zauna. Magana take a waya inda ya fahimci tana kwatanta wani ɗakin da suke ne. Ba jimawa sai ga wata budurwa ƙabila ta shigo ɗauke da kwandon abinci. Tana gaishe su bata tsaya ba sai ta fita. Ka yi haƙuri, Mr. Hashim. I was too occupied at office. Ban samu kawo abinci ranar kakan lokaci ba. Ga wannan, please ka duba. Ta miƙa masa takardar da ke kalmashe cikin envelope, sannan ta mai da hankali ga zuba masa abinci. Hashim Yakasai ya ɗauka mafarki yake yi ko kwa cikin zautuwa yake ganin abin da yake gani rubuce kan takardar. Doguwar takardar ɗaukar aiki ce, wato offer letter, wacce ke ɗauke da matsayin technical assistant ga mataimakiyar shugaba. Sai ka'idojin ɗaukar aiki. Sai ya tambayi kansa, ba dai wannan yarinyar da ke gabansa ce mataimakiyar shugaban NCC ba? He can't believe it. Ya kasa gaskata idanuwansa. Wani asibiti mai zaman kansa suka nufa kusa da ma'aikatar, inda aka karɓe shi da gaggawa saboda matsayin Halima. Duk wani taimako da ya kamata sun bashi, sun masa ɗinki a goshinsa da gyara gocewar kashi. Sauran ƙananukan ciwuwuka duk an manne su da plasta. Likita ya ce za su riƙe shi tsawon kwana 2 don tabbatar da cewa ba internal injury. Halima ta kama ɗaki VIP aka shigar da shi. Can bayan likitoci sun gama duba shi sun ba shi kwanciya ta kwanaki 2. Gida ta koma don ya samu barci sakamakon allurar barcin da aka yi masa. Aikin da ta je domin ta mai muhimmanci dole ta fasa shi. Wanka ta tare da sallar la'asar, sai a lokacin ta samu nutsuwa. Ta kira mai girkin abincin su Helen, ta ce ta shirya mata lunch basket ta sanya mata mota, za ta fita nan da mintuna 20.
Tana shiga mota domin ta tuka, sai jakarsa da ke gefe wadda wani security ya sako a motarta ta ɗauki hankalinta. Ta san babu kyau yi wa mutum bincike, ta amma haka kawai sai ta ji tana son ta duba. Ba don tsoro ba, kawai sai don tsaro, ta san wannan mutum ne take ɗawainiya da shi. Babu komai cikin jakar sai takardun shaidar karatu, wato qualifications, tun daga primary har jami'a, sai kuma CV wanda ke ɗauke da dukkan bayanan da suka jibanci iliminsa da kuma shi kansa. Ƙwarai hazaƙarsa ta yi matuƙar impressing ɗinta, sannan kamanninsa, kwarjininsa da haibarsa sun tsaya mata a rai. To a hankali sai ta maida takardun cikin jakar, sannu a hankali sai ta ja mota ta fita daga harabar gidansu zuwa asibiti. Yana zaune a gefen gado, kafafunsa a ƙasa, baki dogo siriri, wanda kai tsaye zaka kira shi da handsome gentleman. Ga Halima ba wannan ne a ranta ba, kimarsa ta karu ne a idanta bayan takardunsa da ta gani. Ta kuma tabbata neman aiki ya kawo shi NCC, don tana sane da zuwan applicant ɗin da aka yi shortlisting ɗinsu, waɗanda aka yi wa aptitude test tun ma kafin aikinsu ita da Hanan. Wanda muhimmin abin da ya sa Daddy bankaɗo takardunsu don ya nema mata PA ne a cikinsu. Da sallama ta shiga, ya ɗago manyan idan sai dube ta. Ba su da maraba da ita da yarinyar ɗazu. Abin da ya sa ya gane ba ita bace shine wannan bata kai ta haske ba, sannan ta fi ta kaurin jiki, kuma tana da tawadar Allah a gefen dogon hancinta. Sai kasa ansa sallamarta. Ta ja farar kujerar da ke gabansa ta zauna. "I'm sorry, ni ce na buge ka ɗazun accidentally kana tafiya bisa titi. Na yi horn, na yi horn, baka matsa ba, kuma ina ƙoƙarin kauce maka. Sai wata motar ta fuskanto ni, dole mota ta ta shafe ka. Kai haƙuri please, tsautsayi ne." Ta faɗa cikin tattausan muryarta wadda ta ƙara tabbatar masa ba yarinyar ɗazu ba ce. Wannan ta san mutuncin mutane kuma tana da hankali, amma duk yadda aka yi suna da kakkarfa alaƙa. "I am Halima Numan," ta faɗa cikin yin ƙasa da murya. "I am Hashim Yakasai," ya ba ta amsa a taƙaice. "Na gode, Mr. Hashim. Takardunka suna wajena. Idan ka amince zan yi amfani da su. Daga nan zuwa jibi za a sallame ka." "Ba komai," ya faɗa yana ƙara mamakin ma'aikatar da ya ka kansa. Ma'aikatar da ta yi fice da ƙaurin suna a Najeriya, highly competitive. Ashe NCC ɗin dukkan ma'aikatar ƙananan yara ce. "Ga abinci, Mr. Hashim, let me serve you," ta faɗa tana mai janyo kwandon da ta shigo da shi. Ta zuba lafiyayyen abinci da farfesun kayan ciki a ɗan ƙaramin bowl ta miƙa masa. Karɓa yayi don cikin sarabansa da abinci tun daren jiya. Ba a ɓata lokaci sai ya soma ci yayin da Halima ta mai da hankali ga danna wayar hannunta. To da ya gama cin abinci ne ta soma masa tambayoyi, daga wanne gari yake, me ya zo yi NCC har ta buge shi, menene ya kautar da hankalinsa haka. A taƙaice sai ya ce da ita ya zo interview ne, unfortunately bai samu ba. Hawansa kan titi kuma ya yi nisa a tunani ne, daga Kano yake. To daidai lokacin ne aka kira sallar magriba, don haka Halima sai ta yi masa sallama da alkawarin gobe kafin ta shiga wajen aikinta za ta zo ta ga lafiyarsa. Halima ta koma gida ta tarar da Daddy da Hanan sun dawo. Sallah ta yi, sannan sai ta faɗi abin da mai girkinsu za ta kawo mata. Sai da ta gama cin abinci, sannan sai ta sanya takalminta na zaman gida ta nufi falon Daddy. Farfesa Zubair ya kura mata ido tana karasowa zuwa kujerar da yake zaune, tare da dafa kafaɗarsa ta dama. "Daddy, sannu da gida. Yau ina kika je, Halima? Throughout ban ganki a ofis ba." "Tsautsayi ne ya same ni, Daddy. Wani bawan Allah na buge da mota. Yanzu haka na kai shi asibiti yana karɓar treatment. Ina wajensa tun ɗazu." Hanan ta ce, "To tun da kin kai shi asibiti kin biya kuɗin magani, zaman kuma me kike a wajensa?" Hararar ta Halima ta yi, "Ki daina samun baki idan yana magana, tunda ba da ke nake magana ba." Hanan ta zumburo baki ta kau da kai. Halima ta dubi Daddy tana murmushi. "Daddy, na samu PA ɗina." Professor Zubairu ya kalle ta yana ɗan cakuɗa fuska. "Bayan ma'aikatan da Hanan ta ɗauka yau, na zata a cikinsu za a zaɓi ɗaya." Girgiza kai Halima ta yi. "No Daddy, na zaɓi Mr. Hashim. Bari in kawo maka takardunsa ka gani. Shi ma ya yi aptitude tuntuni." Ta miƙe zuwa ɗakinta ta ɗauko takardun daga inda ta adana su ta kawo mahaifinta. "Hashim Ismail Yakasai," Professor Zubair ya faɗa a fili. "Takardunsa excellent. Tunda kuma ya yi miki shikenan, gobe Hanan sai ku bashi offer." Hanan ta sake zumburo baki.
Halima ta yi wa mahaifin nasu godiya, ta ce za ta je ta kwanta don gobe sammako za ta yi, tun da yau bata je ofis ba. To washe gari ma haka Halima ta karɓi breakfast ta tafi da shi asibiti. Yana kwance idonsa a lumshe, tsammani za ka yi barci yake yi, nan ko zugin ɗinkin da ke goshinsa ne ya dame shi. Halima ta yi sallama ta shigo. Biye da ita, nurse ce ɗauke da kwandon abinci. Ya buɗe idonsa da ke linshe sun canja launi saboda rashin bacci da bai samu ba jiya. Ya amsa sallamarta, nurse ɗin ta bashi magani ta fita bayan ta zuba masa abincin da Halima ta kawo. Ya jikin naka, Mr. Hashim? Alhamdulillah, ma'am. Daga haka duk sai suka ja baki suka shiru. Daga bisani sai Halima ta duba agogo wanda ke ɗaure a damtsen hannunta. Ta dube shi, fuskar tana nuna kulawa. Lokacin shiga ofis ɗina yayi. Idan na tashi zan biyo ta nan in ƙara ganin jikin naka. Ga karin kumallonka, let me serve you. Ta faɗa tana janyo kwandon gabanta. Ta zuba mishi chips da eggs da plantain a plate. Ta haɗa mishi da shayi mai kauri ta bashi, sannan ta yi masa sallama, ta jiyo cikin takunta na nutsuwa ta fita. Shi kuma sai ya bi ta da kallo kafin ya sauke idanuwansa kan farantin hannunsa. Cikin ransa yana jinjina wannan kirki irin nata, duk da cewa da ganinta kaga yar wani kusa a ƙasar mu ta Najeriya. Injiniya Halima Zubair Numan ta shiga ofishinta a kan lokaci yau. Ta daidaita bisa teburinta yayin da sakatariyarta Rose ta shigo mata da files ɗin da za ta duba, da adadin mutanen da za ta gani a yau. Amma ko me take yi, to tunanin patient ɗinta da ke asibiti yana manna cikin ranta. Waya ta ɗauka ta buga ofishin Hanan suka yi magana, sannan ta kira sakataren Hanan ya karɓi umarnin da ta bashi. Kafin lokacin tashin ta yayi, offer ɗin Mr. Hashim ta shigo hannunta. Don haka tana tashi asibitin ta nufa tana murza sitiyarin motar ta cikin gwaninta. Ta same shi yana sallar la'asar, za ka iya gane daga wanka ya fito domin su kansa jike take. Sai dai kuma kayan jikinsa su ya mayar, waɗanda har da ɗigon jini a jikinsu. Halima ta ji ba daɗi. Me yasa ba ta tunanin siyo masa koda jallabiya ba ne? To ko ta karɓo masa kayan daɗi. Da ya yi dadda sallah suka haɗa ido a lokaci guda, Halima ta yi masa murmushi, sannan sai ta ja kujera ta zauna. Shi ma ya koma gefen gado ya zauna. Magana take a waya inda ya fahimci tana kwatanta wani ɗakin da suke ne. Ba jimawa sai ga wata budurwa kabila ta shigo ɗauke da kwandon abinci. Tana gaishe su bata tsaya ba sai ta fita. Ka yi haƙuri, Mr. Hashim. I was too occupied at office. Ban samu kawo abinci ranar kakan lokaci ba. Ga wannan, please ka duba. Ta miƙa masa takardar da ke kalmashe cikin envelope, sannan ta mai da hankali ga zuba masa abinci. Hashim ya kasai ya ɗauka mafarki yake yi ko kwa cikin zautuwa yake, ganin abin da yake gani rubuce kan takardar. Doguwar takardar ɗaukar aiki ce, wato offer letter, wacce ke ɗauke da matsayin technical assistant ga mataimakiyar shugaba. Sai ka'idojin ɗaukar aiki. Sai ya tambayi kansa, ba dai wannan yarinyar da ke gabansa ce mataimakiyar shugaban NCC ba? He can't believe it. Ya kasa gaskata idanuwansa. To masu sauraro, nan shine ƙarshen kashi na uku na littafin Aure ko Boko. A biyo mu cikin kashi na huɗu don jin yadda ci gaban zai kasance.